Alhadisu thaminu wa thalathun, hadisi na 38. An Abi Hurairata, an karbo daga baban Huraira radiyallahu anhu, idan Allah tabbata gare shi, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zira da mace Allah tabbata gare shi ya ce, man adali waliyan, wanda ya mini gaba da wali ko wanda ya kiyayya da waliyina, faqad azantu bil harbi, hakika na izinin zan yaƙe shi. Wa ma taqarraba ilayya abdi, bawana ba zai kusance ni ba, bi shay'in ahabba ilayya, da wani abu wanda na fi so gare ni, min maftaratu alaihi, wanda na farlanta shi a gare shi. Wala yazalu abdi, bawana ba zai gushe ba, da taqarraba ilayya bin nawafili, yana kusanta da ni da nafilfili, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu, sai in zama jinsa, allazi yasma'u bihi, wanda yake ji da shi, wa basarahu, in zama ganinsa, allazi yubsiru bihi, wanda yake gani da shi, wa yadahu, in zama hannunsa, allati yabdishu biha, wanda yake wacce yake riko da ita ko yake bugu da ita ko yake taba wani abu da ita. Wa rijlahu allati yamshi biha, ko in zama kafarsa, allati yamshi biha, wacce yake tafiya da ita. Wala in sa'alani, idan ya roƙe ni, la'udiyannahu, wallahi sai na bashi. Wala in ista'azani, idan ya nemi tsari na, la'u'izannahu, wallahi sai na tare shi. Sai na idan ya nemi tsari na, la'u'izannahu, wallahi sai na tsare shi. Rahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. Wa fardatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin. Ada ittakhazahu aduwan, ya riƙe shi abokin ƙiyayya. Alwali a arifin billah, masanin Allah. Azantu, a'lamtu, na san. Taqarraba abadani bi ikhlasi, ya bauta mini da danni danni Allah. Annawafil almasnunat shine abin da aka sunnanta. Yabdishu yadribu, da yake bugu da ita ko yake tabawa. Sa'alani da'ani, da yake kirana. Ista'azani laja ila, da yake komawa zuwa. Sharhul hadith, bayani akan wannan hadisin. Iktasallahu tabaraka wa ta'ala lahu anbiya wa rusulan, Allah ya keɓanci, Allah Maɗaukaki ya keɓanci wasu daga annabawansa da manzanninsa da tablighi shara'ihi, na su isar da shari'arsa, kama tafaddala ala ba'd ibadatil mulazimin lil ibada, kamar yadda ya fifita wasu daga cikin bayansa wanda suke dawwama akan yi masa bauta. Fasaru auliya Allah, sai suka kasance majibintan Allah. Fasaru auliya lahu, sai suka kasance majibinta gare shi. Wal wilayatu naw'an, walita nau'i biyu ce. Wa hiya li kulli muslimin, ita ce ga dukkan musulmi, yuqimu alal ibada, da yake tsayuwa akan bauta, wa yudawimu alaiha, da yake dawama akan ta, alaiha dunan qidai, gare ta ba tare da yankewa ba. Wa hazil wilayatu, wannan walitan, yuktasabu min al mumkin al wusul ilaiha, tana ɗauruwa ne akwai wanda ya kasance yana da saduwa zuwa gare ta. Wa wilayatun khasa, wilaya kuma keɓantacciya, wa takunu bi taqaddala wasdafa'u min Allah, tana kasancewa ne ga fifikon wanda Allah ya zaba. Wa tuzharu ala sahibiha, da ake bayyanar da ma wa tuzharu ala sahibiha ba'dul karamat, da kuma sannan mabotanta wanda yake nuna karama, alkhariqatul lil'adati, wanda yake sabawa al'ada. Wa alamatu sidqi sahibiha, da alamar gasgata wannan ma'abocinta, an yukfiha, da yake annahu, cewa shi yukfiha, yana ɓoye walittarsa ne da karamarsa. Wala tahaddasu biha, baya ba da labari da ita. Khashiyatun an yahrimahu Allahu minha, tsoron abin da Allah ya haramta ga gare shi. Wala hada Haka na akan wannan, fal wali huwa, wali shine al'arifun billah, masanin Allah. Duk wanda ya san Allah shi ake cewa wali. Almuqimu alal ibadati, kuma wanda ya tsaya akan yi wa Allah bauta shine wali. Almutafaddil alaihi bil a'da'ir rabbani, shine mafifici akan baye-bayan abubuwan Ubangiji. Akan baye-bayan abubuwan Ubangiji. Faman ahana waliyan, wanda ya wulaƙanta wali, bi qaulin aw fi'lin, da zance ko aiki, faqad agdaballahu, hakika Allah zai fushi da Allah yana fushi da shi. La'anna rabbahu, in cewa ubangijinsa, qad tawallahu, hakika ya jibince shi, wa hadahu bi ri'ayatihi, kuma ya zagaye shi da kiyayewarsa. Ba da an tazalan nas, bayan ya nisanta da mutane, fawadda wa fawwada amruhu ila khaliqihi, kuma ya mayar da al'amuransa zuwa mahalicinsa. Wa bayyana la rasulullah, manzo Allah ya mana bayani, anna habba shay'in ila Allah, cewa mafi soyuwar abu a wurin Allah tadiyatul fara'id, shine tsayarwa da cika farillai, ainan kanat, sun kasance na asali ne farillai, am kifaya koko na nafiloli. Wa kazalika nawafil, haka nan nafiloli. Faman taqarraba biha, wanda ya kusance ta, ila rabbihi, zuwa ubangijinsa, ahabbahu, ubangijin zai so shi, wa radiya anhu, kuma ya yarda da shi. Wai za ahabba Allahu abdan, idan Allah ya so bawa, ahabbtuhul mala'ika, sai mala'iku su so shi. Suma ahabbahu jama'u jami'i khalqillahi, sannan sauran halittun Ubangiji su ma za su so shi. Wai za wasala almu'min ila mahabbatillahi, idan wai za wasala almu'min, idan mumini ya sadu zuwa mahabbatillahi, zuwa yadda Allah, sara rabbaniya, sai kasance mai raino, mai rainan bayan Allah. Bi ma'ana, ma'anarsa, anna hawasatin wa darafatin, cewa hawasatun wa darafatin asbahat kullaha. Hawas shine kamar misali a ce akwai abin da Larabawa suke cewa hawasul khams: sam'un, basarun, shamun, zauqun, lamsun, shine hawasul khams. Wannan shine a siffa ta mutum guda biyar: ji, gani, kamar yanayi na jiki, sannan da filin, shine suke cewa hawas. Wadarafuhu shine adaraful badin, shine yadun wa rijlan wa ra'asun, shine wayannan muhimmai a cikin kai. Asbahar kulluha, wayannan duka, wayannan abin da aka lissafa za su waye gari dukkan su tasiru bi rahmatillahi, suna kasancewa ne da rahmar Ubangiji, wa tahtadi bi nurillahi, kuma suna shiriwa ne da hasken Allah. Wala yazduru minha illa kullu khairin wa jamali, baya ainihantuwa illa sai dai da dukkan alkhairi da dukkan cika da kwarjini. Wa ziyadatu takrimullahi li hadha al-abid nasik, sannan girman Allah yana ƙaruwa ne ga wannan mai bautan wanda yake mai tsantseni. Ya tafaddalu Allahu alaihi bid'awatil mujabati, yana fififantuwa ne akan kira zuwa, yana akan roƙo da amsawa. Shine ya ce wala in sa'alani laudiyan idan ya roƙe ni wallahi sai na bashi. Shine ya ce ya tafaddalu Allahu alaihi bid'awatil mujaba, Allah ya fifanta shi akan roƙo da amsawa. Wa kazailullahi tuftahu lahu, haka nan taskar Allah za a buɗe masa. Faftaha qalbaka ya aki, ka buɗe zuciyarka ya kai dan uwana, wa mala'ahu, ka cika ta da'atun wa mahabbatin, da yi wa Allah biyayya da soyayyar Allah. Tashta'iru bi nurillahi, sai ka rinka jin hasken Allah. Ya ishu fi jawanibika qalbuka, yana ya shi'u fi jawanibi qalbika, yana saurantuwa sauri A cikin ɓangaren zuciyarka. Wa tagmuruka ruhaka, ka fuskantar da ruhinka ishraqatur rabbaniyata, da hasken Ubangiji. Wa ma ahwajna al'an, abin da muke buƙatuwa da shi yanzu, ila mazidin, zuwa ƙaruwa, min rahmatillahi, na daga rahmar Allah, wa muhabbatuhu, da soyayyarsa. Wa alimuna yau, masaninmu na yau, karkarikal fil madiyati wa habba shahawat, hakika ya halaka, mai zance ya halaka a cikin abin da bayi da samuwa a cikin abubuwan da suka wuce da san abubuwan sha'awa na wannan zamani. Ad-durusul mustafadatu min hadis, karatun da an fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, kama Allahu rusulan, kamar yadda Allah ya zaɓi manzanninsa, iktaru awliya'an, kuma ya zaɓi waliyansa. Athani, na biyu, mana karama waliyallahi, wanda ya girmama waliyin Allah, akramahullah, Allah zai girmama shi. As-salis, na uku, annawafil taj'alul fara'ida ibadatun kamila, nafiloli tana sanya farillai. Annawafil taj'alul fara'ida ibadatun kamila, sallolin nafila su suke cika sallolin farilla. Al-rabi, na huɗu, man akhlasa fi ibadatihi, wanda ya tsarkake daga cikin ayyukan bautansa, sallah, sa azumi, sara rabbaniya, sai ya kasance mai wa mutane tarbiyya. Arkamis, na biyar, bil ibadati da'ima, da bauta dawwamamma, tasiru mujabud da'awa, take kasancewa abin da za a ringa karɓar ibada. Ma'ana wanda yake yawan bauta, to in ya zo roƙi Allah, Allah yana amsa masa. On the authority of Abu Huraira, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Verily, Allah Ta'ala has said, whosoever shows enmity to Ali, friend of mine, then Allah have declared war against him, and my servant does not draw near to me with anything more love to me than the religious duties I have obligated upon him, and my servant continues to draw near to me with nothing supererogatory deeds until I love him. When I love him, and his hearing which is hears, and his sight which he sees, and his hand which he strikes, and his foot which he walks. Were to ask something of me, I will surely give it to him, and were to he to seek refuge with me, I will surely grant him to refuge." Bukhari narrated the hadith.